وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا، فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا، فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya.
A cikin wannan gari na Katsina, jihar gwagwarmaya da Izala da Sunna. A cikin wannan jiha tamu ta Katsina, a kuma wannan babbar ƙasa tamu ta Najeriya, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya. Manasaba da ta haɗa mu a wannan wuri shine ɗan uwa a Musulunci da Allah ya ba ƙaruwa ta aure, wato Malam Abdulaziz Halliru, wanda ya lallaba ya samu amarya Malama Ummul Khairi. Kamin a ankara, walfauru da gaggautawa fararun farilla ne shigo da ita daga ciki. Ina addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka. Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah ya sa a haifi 'ya'ya waɗanda za su amfani Islam. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Malam Abdulaziz, kai ma ina maka wannan addu'a. Allah ya sa amarya Malama Ummul Khairi, ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya, ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Babbar magana, Bahaushe ya ce kura tun kina ƙarama sunan ke ɓaci. Ɗa na biyu ta haifo mana limamin Turnuku Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Ɗan auta ga Alaramma Awwal daga unguwar Mai Kawo, sai ta kawo mana shi. Daga nan amarya in ta ga dama ta bari haka, in ta ga dama ta ƙara, mu ba mu da matsala, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na san wayannan manyan hafsoshi duk inda suka dirka bid'a da shirka da shigantaka, dole su tattare nasu yi nasu sai inda dare musu. Ga alama jihar Katsina yau ta yi babban kamu. Lokacin da Sheikh Yakubu Musa ya ce mun walima ta taso a Katsina, ya ce kuma ba ana neman amincewa ta bane, umarni ake bani. Idan na taso daga Sokoto ta zarce zuwa Katsina tudurwa. Lace aka raba kalla sami'ina wa ɗana. Na kinkimo matashin nan haziki da'i na sunna Sheikh Abdul Basir unguwar Mai Kawo. Cikin taimakon Allah, Allah ya kawo mu lafiya. To da na ɗauka harkar tamu ce ta ɗalibai, a nan za a tsaya. Ina shigowa sai na ga motar Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Kuma na san tare da Sheikh Usman Isa Taliyawa, Abun Ra'ili Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Na san tare suka taho, to sai na gane magana babba ce, wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Dokta ya hawo kan wannan mimbari, kuma na san Katsina ba baƙuwa ce a wajen shi ba. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wani bai san me ake cewa dokta ba. Abin da ake cewa dokta, bayan ka gama firamare da sakandare sai ka tafi jami'a. To sai ka je ka fafata, ka fafata, ka samo digiri na farko, sai ka dawo gida, sai ka ƙara komawa. Idan ka buga, ka buga, sai ka samo digiri na biyu wanda ake cewa digirgir. To sai ka ƙara komawa. In ka fafata, ka fafata, sai ka samo digiri na uku wanda ake cewa digirdigir. To daga wannan lokaci ka zama abin da ake cewa dokta. A ƙa'idar karatu a duniya, ka wuce ka zauna cikin aji a karantar da kai, sai dai ka yi bincike ka nuna wa duniya abin da ka binciko, malamai 'yan uwanka su duba. Kuma wani abin ban sha'awa, da digirinsa na farko, da digirinsa na biyu, da digirinsa na uku, duka ya yi su ne a cikin garin Madina, kusa da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wayanda suka kwankwaɗi sunna daga maɓuɓɓuga tsaftatacciya, ba a gurɓata ba, wato sunnar madarata, zallata, zunzurutunta, tsantsatta, haka ya kwankwaɗe ta. Wannan ne sa Dr. Ibrahim Jalo Jalingo yana da matsala. Idan baka fahimce shi ba, za ka sha wahalarsa ƙwarai da gaske. Shi bai yadda a ce ga hadisi ingantacce a Bukhari ko Muslim ko wani littafi a tsaya ana yan kewaye kewaye ba. Ana rawahul Bukhari wa Muslim, kana ito, ni ban ce ba haka ba. To amma yanzu To idan haka kake yanzu da zaka samu matsala da dokta. Shi dokta maganar guda ɗaya ce, sunna sak, tauhidi sak. Wannan shine ka'idar dokta, ko sunna ko kafar katako. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga kamar ya ɗan yi zafi-zafi akan sunna. Yana tafiya ne 280 kuma bai ɗaga kafa, haka yake shiga kwana full light. Abin da muke addu'a, Allah ya tsawaita mana rayuwar dokta. To bayan nan sai kuma ga babanmu gaba ɗaya, Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe. Wannan dattijo ya ƙara rayuwarsa yana yi wa sunna hidima. Ya fara tafsirin Alƙur'ani mai girma tun yana ɗan shekara 10 a duniya. Da ana auna karatu, karatun da suka yi da za a auna da mudu, in aka bashi farfeso abin ya yi kaɗan. Muna addu'a Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwar wannan dattijo. Wannan shehun malami ya tarbiyyanci ɗalibai irin mu banda Allah babu wanda ya san iyakarsu. Wayanda Allah ya ƙaddara ku san su, su ne kawai waɗanda kuka san su. Kuma har ya zuwa yanzu majalisi ne inda ake ɗaura ɗaliban ilimi jikin ilimi, ana ɗaure su jikin turke na karatu, ba kame-kame ba, ya zama na an ɗaura ɗalibi a jikin turke na ilimi yadda zai iya tashi amfani al'umma. Wannan ita ce ƙa'ida da malam ya ɗauka, kuma tare da ba ɗalibi tarbiyya. Daga cikin kyawawan ɗabi'u da muka gani a wajen malam akwai zama da alwala a ciki. Da wahala a rayuwar malam ka gan shi bai da alwala, yana da wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa nake jin tsoron yayi addu'a akan mutum. Malam ai ta roƙa mana alkhairi. To bari mu wuce kai tsaye. Darasinmu na yau yana da take. Taken darasinmu na yau shine Najeriya ina mafita. Abin da yasa na faɗi wannan magana, duk wanda ya kalli Najeriya ya san bata da lafiya. Najeriya bata da lafiya. Kuma abin ciwukan sun mata yawa ba a ma san kansu ba. Tana fama da ƙullewar ciki, da ciwon kai mai tsanani, ga shakuwa, ga ƙanjamau, ga hawan jini, ga diabetes, ga kusan babu wani ciwo wanda Najeriya ba ta fama da shi. Yau Allah ka ba ta sauƙi, Allah ka warkar da Najeriya, Allah ka ba Najeriya lafiya. Yau kowa a Najeriya cikin tsoro da firgici yake. Manya cikin tsoro, ƙanana cikin tsoro, maza cikin tsoro, mata cikin tsoro, malamai cikin tsoro, almajirai cikin tsoro, iyaye cikin tsoro, ‘ya'ya cikin tsoro, shugabanni cikin tsoro, talakawa cikin tsoro, sarakuna cikin tsoro, jama'ar gari cikin tsoro, kowa cikin fargaba yake. Najeriya matsalolinta sun wuce nan. Allah ya ba ƙasar duk abin da ƙasar take buƙata, amma duk da haka talauci ya addabi talakawa da ke cikin ƙasar. Rigingimu, matsalolin Najeriya, in za ka rubuta littafi Allah kaɗai san juzu'i nawa za ka rubuta. Ana ta fafutuka ina za a samu mafita. Ya ku bayin Allah, mafita guda ɗaya ce ga matsalolin Najeriya, shine mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Wannan shi kaɗai zai iya kawo mana sauƙi a halin da muka samu kanmu a ciki. Mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Aƙida ce ta musulmi, duk musifar da ta same shi, kamin ya zargi wani sai ya tsaya ya yi nazari ya gashin shi meye wa Allah Maɗaukakin sarki. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa, matata ko yaron gidana idan ya ɓata mun rai, kamin na zarge shi sai na tuna shin mene wa Allah, wataƙila akwai laifin da ne wa Allah ya jarrabe ni da ɓacin ran matata ko ɓacin ran yaron gidana. Ƙa'ida ce Allah maɗaukin sarki ya bayar, ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Walau yu'akizu Allahu nasa.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah madaukin sarki ya ce inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ƙa'ida ce ta Allah, bai canja ni'imar da yawa al'umma ya kawo musu azaba sai in sun canja biyayya da suke yi wa Allah sun maye gurbinta da sabon Allah. A wannan lokaci Allah sai ya ɗauke ni'ima ya kawo musu bala'i. Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin, duk wata musiba da ta same ku in ji Allah, Allah ya ce fa bima kasabat aidikum, to ta same ku ne sanadiyar abin da hannunku ya jangwalo in ji Allah. Allah ya ce kun ma yi sa'a, wa ya'fu an kathir, yana yafe da yawa, da duk abin da kuka yi zai kama ku da shi. Allah ya ce walau yu'akizullahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba. Da Allah yana kama mutane da laifin da suka yi mashi nan take, bai daga kafa, bai saurarawa, bai ba da uzuri. Allah ya ce da bai bar wata dabba mai rarrafe akan ƙasa ba, da an yi ƙurin kus duk duniya kowa ma an riga an huta. Najeriya, wani irin sabon Allah ne ba a yi? Wani irin fusatar da Ubangiji ne ba a yi? Akwai wa'anda farfesun mutane suke sha a cikin wace ƙasa? A wannan ƙasar. Ina magana da Alarama Ahmad Suleiman, yana ban labarin a cikin Kaduna wani da kuɗinsa a cikin buɗin mota naira 300,000, sai ya ga wata yarinya ta wuce a mota, ta yi shiga tsirara-tsirara, wato irin shiga ta cikakkar 'yar duniya. Shi kuma aka yi rashin sa'a, fasiki fasiki ne, yana ɗan ƙwanƙwasa ƙofa. To da ya gani kawai sai ya bi ta da mota, duk inda ta sha kwana sai ya bi. Ƙarshe ta je ta tinkari wani gida, aka buɗe gate, sai ga alamar wurin kamar wurin da ana iya shiga ne, tana shiga ma shi ma sai ya bi. Ta yi fakin a mota ta fito, sai ga wani restaurant ne a cikin gidan. Ta shiga ta zauna kan kujera, shi ma kawai sai ya shigo ya zauna kan kujerar da ke fuskantar ta. Tana zaunawa sai ga plate na farfesu an kawo mata an aje, shi ma aka kawo aka aje masa. Ba ta yi magana ba, bai yi magana ba. Tana gama shan farfesu, shi ita kawai yake kallo. Sai aka kawo mata bill na plate na farfesu da ta sha, plate ɗaya. Sai ga ta ɗauko jakarta ta ja zip, ta ƙirga kuɗi naira 250,000 ta miƙa, shine kuɗin farfesu plate ɗaya. Aka ce kai ina kuɗinka? Ya ce nawa? Aka ce baka ga nawa ta biya ba? Ya ce farfesu plate ɗaya naira 250,000. Suka ce kai saurara, karkare na mana hankali, farfesun mutum ne za mu baka plate ɗaya ka ce 250,000 ya yi kaɗan, ba mu kuɗi, in ba haka ba farfesun gaba da kai za a yi. Yana da naira 300,000 a mota, ya je ya ɗauko ya ba su 250,000. Ya fito, kan ya fito ita yarinya ta fita ta tafi. Ya fito kuma ya gagara gane ina yake. Haka ya tawanta garariya a cikin gari, sai da aka haɗa masa da hayaƙi hayaƙi da ruƙiyya ruƙiyya da kursiyu kursiyu kamin ya koma normal. A cikin irin wannan ƙasa ake wannan. A wannan ƙasa da muke ciki akwai wanda yake cewa shi talauci da ake fama da shi ma murna yake. Aka ce me yasa? Ya ce dan shi mazinaci ne kuma bai zina da karuwai kai ya ɗau cutar ƙanjamau, sai da matan aure yake yi. To in ba a talauci ya za a yi mata aure har ta fito a yi zina da ita? A cikin wannan ƙasa da muke rayuwa, je ka Abuja ka ga ikon Allah, akwai inda matasa suke layi, mata kuma matan na aure ne, matan manya, su zo su ɗauke su su kai su su kama musu hotel su yi zina da su su biya su. Yadda ake ɗauko karuwa a yi zina da ita a bata kuɗi, to yanzu ba karuwa kaɗai ake da ita ba, bayan karuwa akwai karuwi wanda za a je a ɗauko shi. Matashi ya bar ƙauyen su ya tare Abuja Bai da sana'a, bai da aikin yi. Kaga ya dawo yana polish, yana sheƙi, yana walƙiya, yana sa galila, yana sa takalmi mai tsada, yana sa mista ko yana sa misrati ko yana sa pakapolo ko yana sa galaxy, yana sanya wani kofe rikadin, yana sa manya-manyan takalma, yana shining. Kar ya saurin baka sha'awa. Cikin biyu ɗaya da za ka bi shi, ko dai ka samu matan manya ke ɗaukan sai ya zina da su su biya shi. Namiji saboda tsabar lalacewa, wai samari sun yi layi, mace ta zo da jib, wai ta zo tana dubawa ta ga wanne ya mata. Wata ta fi son ɗan dogo siriri, wata ɗan gajere ɗan dukurkuri take so, wani ɗan ƙosasshe jinjina ɓaɓa, wata ta fi son wani mai ɗan shayayyen ciki mara ɗuwawu. A je a kai shi yayi a biya. Idan ba wannan ba kuma in ba sa'a ba, sai ka samu wato luwaɗi ake da shi, ɗan sunuka ne. Yadda ake kamawa mata hotel haka ake kamawa samari yanzu. Saurayi wai ya je can wai ɗan homo ne, sai ka ji ko wani permanent secretary ko wani director ko wani honorable ko horrible. Wannan shine za su zo, yara sun koma gari, manya suna lalata su. Kaga yaro an lalata shi, ana so a masa ɗinki ma an rasa inda za a je a ɗinke shi. Akwai wanda ya lalace kenan gaba ɗaya, sai dai ya rinka sa pampers, saboda ko bayan gida ya ji bai da control, sai zai bata jikinsa, dole sai an sa masa pampers kamin ya sa wando. An riga an sifirin ɗin da ke controlling bayan gida an balle shi yayi waje. Kuma ba sa ba sai ka samu mai yin musulmi ne, wanda ake yin da shi shi ma menene? Musulmi ne. Malaman tsubbu suna nan sun cika ƙasa. In ka ji an ce a ƙwaƙwalo idon jariri, sai ka bincika ka samu wani ne da sunan malanta ya ce a ƙwaƙwalo domin a haɗa laƙani. In an ce a yanko kunnen jariri, wasu ne. Ku je asibitoci ku ga yadda ake satar jarirai. Mace ta ɗauki ciki wata 9, ta yi naƙuda kamar ranta zai fita, ta haifi jariri, a haɗa kai da wata ɓarauniyar nas, wata azzaluma ko wata midwifery, wata midwife, a haɗa kai da ita a sace jaririn kamin matar ta farfado daga halin da take ciki. Ina za a kai? Za ka samu wani malami ne ya ba da wani laƙani sai an haɗa da jariri, kuma aka samu wanda zai sato jaririn. In aka yi rashin sa'a kuma kana iya samu yana sallah. A nan cikin garin Katsina, nan garin Katsina, ran da muka yi wa'azin ƙasa Amani, Sheikh Yakubu Musa a kan mimbari ya ba mu labari. A nan cikin garin Katsina an kama wani yana luwaɗi da sabon musulunta a cikin masallaci. Ba a wani gari ba, a nan cikin garin Katsina. Mun yi wa'azi a nan ƙofar Riyadul Qur'an a nan cikin garin Katsina. Sheikh Yakubu Musa ya zo mana da wani abu ƙunshi akan mimbari. Ni da na san ba ni kaɗai ne a wurin ba. Akwai wasu da dama daga cikin ku a wurin. Ya ce kun san menene wannan? Muka ce a'a. Ya ce to bari ya ba mu labari. Wani a nan Katsina kuma cikin wayanda ake gani manya kuma musulmi, a cikin ɗakin shi yana da wani akwati, ko mata ba su zo kusa da akwatin ba. Ya mutu. Mata sun ɗauka daloli ne akwatin, suka wuce ana ɓalla akwati, sai aka samu gunki ne na wata mace da goyo a durƙushe. Ashe malaman tsubu sun mai da shi mai bautar gunki ba tare da an sani ba. Gunki yake da shi a ɗakinsa, yana yi wa gunkin sujada. Mata aka ce a rufa, amaryarsa an yi sa'a ta sha suna ta ƙoshi. Ta ce babu yadda za a yi shirgegen arna irin wannan mu rufa masa asiri, dole mu fallasa a san halin da ake ciki, domin ya zama wa'azi ga saura, kuma kar musulmai su ɓata lokaci suna cewa Allah ya gafarta mashi. Musulmi yana yi gunki sujada kuma yana kiran kanshi musulmi. Akwai malaman tsubbun da suke sa mutane zina da mahaukata. A zo da jib a rarumi mahaukaciya da tsiya-tsiya a danna cikin jib a kulle, kuma sai ka samu wani Alhaji ne a cikin shi zai murkushe. Wani malamin tsubu ya ce sai ya yi haka kamin ya samu abin da yake buƙata. Yanzu a Najeriya akwai masu zina da gawa. Da me? Da gawa. A haɗa kai da mai gadin mutuware.
Wata baiwar Allah sai ta mutu, wata ma sai an mata wanka an sa mata likafani, ba a samu yin sallah ba sai da safe za a yi sallah, sannan a je a kai ta. Sai ya buga wannan waya ya taho, ya ɗauki kuɗi ya bashi, ya shiga ciki, an gama mata wanka an tsaftace ta, ya tuɓe ta ya yi zina da gawar ya fito ya tafi. Me yake so ya samu? Duniya yake so ya samu. Na karanta a jarida a nan Gaya a cikin jihar Kano, wata mahaukaciya tana ta yawo a gari, duk an gamsu mahaukaciya, ashe ƙarya ne da hankalinta, yar tonon kabari ce. Duk gari an ɗauka mahaukaciya ce, ta tafi makabarta ta fara tone, kamin a ganta ta tone kaburbura guda uku. Da mutane suka ganta ta fita da gudu, aka je aka kamo ta, aka samu tana da akwati da sabbin kaya da komi, ta yi shiga ce ta mahaukaciya don ta samu cimma buri. Kaburbura guda uku da ta tone, wani kabarin an yanke azzakarin, wani an yanke kunne, wani an yanke hanci, duk ita ce kuma ta yi. Da aka bincike ta, kuɗi aka bata aka sa ta ta zo ta yi. Wanda ya ce a yankon, za ka iya samu malamin tsubu ne ba da fatawar, kuma kana iya samu wanda aka ce a yanko tana yiwa ka iya samu musulmi ne. A nan Kazaure akwai wanda ya je tona kabari, Allah ya nuna ikonsa, aka ja shi ba a san yadda aka yi ba, sai dai aka samu ya yi upside down a cikin kabarin, rabin jikinsa na cikin ƙasa, ƙafafunsa suna sama. Jama'ar gari ne suka zo suka ciro shi, aka sa mai taya aka babbake shi. Ya mutum ma aka gabar ya fara ɗanɗana wata jahannama jahannama daga nan kamin a ƙarasa can. A wannan ƙasa kana iya zuwa local government ka samu wanda shirgegen ɓarawon da ya fi kowa sata a local government ɗin ciyaman ne. Ƙarya nake? Akwai 'yan kwanta-kwanta a local government, akwai 'yan kwanta-kwanta a government house, akwai 'yan kwanta-kwanta a Aso Rock, akwai 'yan kwanta-kwanta a education, akwai 'yan kwanta-kwanta a health, akwai a transport, akwai a wannan ƙasa ne za ka samu talaka wanda bai da kokobo, kai kana ganin shi kamar na Allah na Allah haka, da za ka jawo shi da sunan wata hudda ta arziki za ka sha mamaki. Za ka ga saurayi bai da aikin yi, kai wai ka ji tausayinsa ka ce bari in taimake shi, bari in siya maka mashin ka yi a caɓa, ko bari in siya maka tasi ka tuƙa, ka rinka yin balas ka samu yadda za ka ci abinci. Daga ranar shi tunaninsa ya za a iya cuce ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya za a iya cuce ka? In mashin ka bashi kullum ba balas, da ka yi magana ya ce an samu problem, mashin ɗin ne yake overflow, kuma ƙarya yake, shi ne yake overflow. Mutane da dama akwai kuɗi a hannunsu, suna da jari, suna son su samu waɗanda za su ba su yi musu kasuwanci, daga 'yan boko zuwa 'yan siyasa, suna nan akwai kuɗi a hannunsu, kuma suna so su gaya wani za a yi amfana, su ma su amfana. Suna so su samu wanda za su ba jari ya je musu kasuwanci. Idan ya kasuwanci a samu riba, su su ƙaru shi ya ƙaru. Amma sun san duk wanda suka ba cuta zai yi. Wataƙila an jarraba ɗaya feluwa, biyu feluwa, uku feluwa, ƙarshe sai dai kuɗin su ta zama a banki ba yadda za a juya su, balle a samu sauƙin talauci cikin al'umma musulmai. To idan muna cikin irin wannan halin ba mu gyara ba, to ku faɗa min yadda za a yi. Kai a nan Najeriya akwai maluman da ma ka faɗi sunna annabi laifi ne. Ƙarya nake? To idan ana cikin irin wannan bala'in ba a gyara ba, yaushe muke tsammanin Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu wadata, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu 'ya'ya masu albarka? Ta ƙaƙa muke tsammanin mu samu wannan daga wajen Allah, bayan Allah ya riga ya gaya mana shi ƙa'idarsa abin da ka masa shine abin da zai maka. Wannan shine ƙa'idarsa shi Allah. Idan ka ambace shi ya ambace ka. Fazkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
In ka cika masa alkawari ya cika maka. Wa aufu bi ahdi.
وأوفوا بأهدي أوف بأهدكم وإياي فارهبون.
Idan ka taimake shi ya taimake ka. In tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
In ka masa makaru ya maka makaru. Wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله خير الماكرين.
In ka masa kaidi ya maka, innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
In kai masa mukada ya maka, innal munafiqina yukadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
In ka manta da shi ya manta da kai, nasullaha.
نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون.
Humul fasiqun. Wannan ita ce ka'ida ta Allah, abinda kai Allah ya ce shi zai maka. To yaya al'umma za ta irin wannan tsiya sannan al'umma ta ɗauka cewa Allah shi kuma ya yi mata saɓanin wannan? Ya ku bayin Allah, hanyar mu guda ɗaya ce ta tsira a wajen Allah, shine mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Mazinaci ya tuba, ɗan giya ya tuba, ɗan ƙwaya ya tuba, azzalumi ya tuba, wanda bai tarbiyyar ''ya'yansa ya tuba, mai cin zalin matarsa ya tuba, mai cin zalin 'ya'yansa ya tuba, mai danna haƙƙin makwabtaka ya tuba, ɓarawo a ofis ya tuba, ɗan cuwa-cuwa a kasuwa ya tuba, malamin da ke cuwa-cuwa da addini ya tuba, ɗaliban da ke neman ilimi ba don Allah ba a tuba, kowa ya tuba. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, tubu ila Allahi, ku tuba zuwa ga Allah, taubatan nasuha, tuba zarar bunu. Menene taubatan nasuha? Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya ce ita ce tuba wacce ta cika sharuɗa guda uku. Menene sharɗi na farko? Sharɗi na farko, laifin da kake aikatawa ka tuba nan take, ka daina aikata shi. Menene sharɗi na biyu? Sharɗi na biyu, wannan laifi da kake aikatawa ka yi wa Allah ƙudurin ba za ka ƙara aikatawa ba cikin abin da ya saura a rayuwarka. Menene sharɗi na uku? Ka yi nadama akan wanda ka aikata a baya. Laifin da ka aikata a bayan shi ma ka rinka nadama. Kada ya zama da kai tsohon mazinaci ne, amma yanzu ka tuba ka zama ustaz, sai dai duk inda aka zauna baka da aikin yi banda labarin zinar da kai a baya cikin dariya da nishadi. Kana ka gani nan, billahi lazi da can baya ni kullum. A to menene abin da kake alfahari da da kai lalatacce ne? Me abin alfahari akan da kai bijirarre ne? A abin da ake so, duk sanda ka tuna da laifin da kake yi wa Allah a baya, ka ji ka shiga damuwa, hankalinka ya tashi. A daidai wannan lokaci shine wato zaka ga ka ƙara jaddada tuba a kowane lokaci. Malamai suka ce idan mutum ya tuba zuwa ga Allah, Allah maɗaukin sarki zai masa abubuwa guda ɗaya har guda 12 a sanadiyyar tuba da kai ga Allah maɗaukakin sarki. Wasu abubuwa ne guda 12 da Allah maɗauki sarki zai maka a sanadiyyar ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Abu na farko shine laifin da kai wa Allah maɗaukin sarki, Allah zai gafarta maka. Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه.
Saboda me?
إن الله غفور رحيم.
Wa inni lagaffarun liman taba.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Afala yatubuna ila Allahi.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Abu na farko da Allah maɗaukin sarki zai maka a sanadiyar ka tuba ka koma zuwa ga Allah shine Allah maɗaukin sarki zai gafarta maka. Wannan ka'ida ce, alƙawari ne na Allah maɗaukin sarki. Ba ruwansa da girman laifin, ba ruwansa da inda ka aikata laifin. Matuƙar ka tuba, tuba ingantacciya, Allah zai gafarta maka. Malamai suka ce idan tubar akwai haƙƙin wani a ciki, to ita tana da shar'i na huɗu, shine ka mayar da haƙƙin ko kuma ka nemi yafiyar mai haƙƙin. Allah ka ba mu ikon mai da haƙoƙi da neman yafiya akan haƙoƙi. Allah babu ruwansa da girman laifin. A hadisi ƙudusi, Allah maɗaukin sarki ya ce ya kai ɗan adam, da za ka zo mun a filin ƙiyama da zunubin da ya kai cikin duniya, amma wato baka haɗa Allah maɗaukin sarki da wani ba, Allah ya ce zan iya zubo maka gafara cikin duniya, zunubi cikin duniya ga gafara cikin duniya, sai a samu neutralization reaction. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce Yake cewa an samu wani mutum a cikin waɗanda suka gabace ku, wani ɗan ta'adda, shi kaɗai ya kashe mutum 99 shi kaɗai. Wannan ya aikata tsiya da yawa, amma sai imani ya zo masa, sai ya je yana so ya tuba, sai ya ce a nuna masa malami wanda zai je domin ya fatawa a gare shi. To sai aka yi rashin sa'a, sai aka samu wani mutum mai ƙoƙarin bauta, amma kuma ba malami ba ne. Gashi da ƙoƙarin bauta amma ba malami ba. Ya je ya same shi ya ce, ala gafarta malam, ni ɗin nan ɗan ta'adda ne, mutum 99 na kashe, ina so na tuba, Allah zai karɓi tuba na? Wannan mai ƙoƙarin bauta ya kalle shi ya ce, baka da hankali, ka kashe mutum 99 Allah ya yafe maka, to su ya za a yi da su? Ya ce Allah ba zai yafe mun ba. Ya ce to ta ina ma za a fara? In za ka shirya tafiya jahannama kawai ka shirya. Ya ce to tunda Allah ba zai yafe mun ba, me ya amfanin tuba ta? Sai ya sa takobi ya sare kan wannan mai bauta. Hausawa suka ce ƙaramin sani to wani lokaci yakan zama ajali ba ƙuƙumi ba, domin shi wannan ƙaramin sani ajali ya zame masa. Wannan mutumi bayan ya tafi, sai kuma har yanzu imani ya ƙara zuwa masa, ya je yana so ya tuba, sai ya sake cewa a haɗa shi da wani malami. To yanzu sai aka yi sa'a, sai aka haɗa shi da malami mai ilimi. Ya ce ala gafarta malam, na kashe mutane 100 a rayuwata, idan na tuba Allah zai gafarta mu? Malam ya kalle shi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, me ran mutum 100 an kwatanta da girman gafarar Allah? Ka tuba Allah zai gafarta maka. Ana faɗa masa wannan magana, nan take tuba zuwa ga Allah. Sai malam ɗin ya ce masa, to yanzu yadda za ka yi, ka tashi daga wannan gari ka koma gari kaza, wannan garin masu laifi da ɓanna sun yawa a cikin shi. Idan ka koma zuwa wannan gari, garin mutanen kirki ne, tubarka za ta fi ɗorewa. Da wannan ne malamai suka ce idan kana aikata laifi sai ka tuba, to abokan laifin naka ka fita daga cikinsu. Idan ka ci gaba da zama cikinsu, angulu sai ta koma gidanta na tsamiya. Idan da laifin da kake aikatawa zina kake yi, sai ka tuba, to group ɗinku da kuke zina, kar ka fita ka canja abokai gaba ɗaya. Idan ka zauna da su kullum labarin zina za su yi maka. Da an zo an zauna sai wani ya kyalkyale da dariya, a ce dariyar me kake? Ya ce billahi lazi na tuna wani abu da ya faru jiya, wata da ci karo da ita, wata dirarriya mai kira kwalbar Coca Cola mai shan kalangu, da na mata ke sai da na tsotso wani zare-zare hakan nan. To daga nan kai kuma sai ka ji hankalinka ya fara tashi, kamin an kara su lalata maka imani. Idan shaye-shaye kake kana matashi sai ka tuba, abokan shaye-shayen ka fita daga cikinsu. Kai ko taba sigari kake sha ka tuba, daina zama da 'yan sigari. Wani zai ce a shan taba sigari laifi ne? A laifi ne mana. Wani zai ce wato ina aka ambaci wai taba sigari a cikin Alkur'ani aka ce bata da haramun ne? Allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا.
Na'am.
يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث.
Ci gaba alarama. Full stop, full stop, full stop, full stop. Cikin ayyukan da Allah ya ce ya turo annabi yayi, akwai wa yuhillu lahum tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Ya halatta wa mutanen duniya a tayyibat, ya haramta musu al-khaba'is. Menene at-tayyib, menene al-khabis? Abinda ake cewa at-tayyib shine abin da a baki yana da daɗi sannan baya cutar da jiki. Wannan shine tayyib. Kaman dibino, a baki akwai daɗi baya cutar da jiki. Kamar ɗan gasasshen nama, a baki akwai daɗi. Ya haramta musu alkabis. Menene alkabis? Shine abin da a baki ba daɗi kuma yana cutar da jiki. Da Allah ta ba ina ta faɗa, a ɗayi ba ta faɗa ko a kaba'is? A baki ba daɗi sannan tana me? Kenan ta zama haramun ko bata zama haramun ba? Kai ne saboda baka san Qur'ani ba. Wai kai abin da kake jira Allah ya ce maka ya ayyuhal ladzina amanu inna bensin wa mai filta wa rosmas wa mai, wai abin da kake jira Allah madaukin sarki ya gaya maka kenan.
Duk wayanda kake saɓon Allah tare da su, in kai ɗan giya ne sai ka tuba, to abokan shan giyar ka ka daina huɗa da su. In ba haka ba, sai ka kai ziyara gidan abokinka na shan giya, ya buɗe fridge, ya ɗauko kwalbar Gulder ta yi sanyi tana zuba, baka san sanda za ka rinka haɗa yawu ba. In kai wasa sai ka ce a baka ka kurɓa, ka gama lalacewa kenan. Akwai ciyamomi na local governments wayanda sanda suka tsaya takara ta zaɓe, tsakaninsu da Allah suna so su kawo gyara ne a cikin al'ummarsu. Sun tsaya tsakaninsu da Allah da kyakkyawan niyya, kuma aka yi sa'a suka ci zaɓe. Amma ina aka samu matsala? Inda aka samu matsala, bayan sun ci zaɓe, an rantsar da honorable chairman ya shiga office, to sai ya je local government ɗin, sai ya samu wani treasurer ɓarawo, store keeper ɓarawo, sakataren local government ɓarawo, DAF ɓarawo, ma'aji ɓarawo, ɓarawo. Shi yanzu gashi ya zo da kyakkyawan niyya, amma ga wasu tsofin kuraye ya samu a cikin local government. Sai an gama komi ya tafi normal, sai suna so su gana da chairman. Da an zo za a gana da shi, sai a ce, "To ranka ya daɗe, bayan an gama gaisawa, farko dai muna taya ka murna. Bayan haka, ka san mu a nan gidan ka same mu mun daɗe." Ce, "Eh, ƙwarai da gaske. To shi yasa muka ga ya kamata mu zo mu baka shawara. Kaga saman kanan hotuna ne na ciyamomi, duka sun shigo ofis ɗin sun fita." Ya ce, "Eh, ƙwarai da gaske. To wannan ne yasa muka ga ya kamata mu gaya maka. Kaga honorable wane, sanda yana chairman, nan muka zauna muka bashi proper guidance and counseling, amma bai ji ba. Yanzu kaga da ya sauka, ko mota kirki bai da ita. Honorable wane, ba abin da ba mu gaya masa ba, da ya ƙi ji, yanzu 'ya'yansa ba sa iya karatu a private school. Ai ta bashi misalan banza da wofi. Ashe saboda haka rayuwa yanzu ta canja, dole sai da planning. Akwai short term plan, akwai long term plan, proper planning and financial management." Kamin ya ankara sun shirya masa gadar zare, ya fada ya zama katon barawo ba tare da ya sani ba. Wannan suwa suka jawo masa? Abokai da yake tare da su. Duk sanda ka tuba ka daina aikata laifi, to yi ƙoƙari ka fita daga cikin irin wa'annan. Wallahi mutane da yawa, 'yan siyasan mu da yawa sun zo siyasa da kyakkyawan niyya, sun shigo da kyakkyawan niyya, akan hanya abubuwa suka lalace. Ko wani abin da zai baka mamaki, mutane ba sa ɗaukan izina. A Najeriya, shugabannin Najeriya, gwamnonin Najeriya, sanatocin Najeriya, ministocin Najeriya, 'yan majalisu, chairman na local governments, chairman na board and parastatals, Allah ya muku wa'azi. Idan za ku ji, ya kamata ku fahimci wa'azin Allah. A nan Najeriya na san gwamnan da sanda yana gwamna, yassa saboda jiji da kai da suwan wata take wanka, ba ta wanka da ruwan famfo. Katan katan na suwan wata za a ɓare a zuba a baf, da shi za ta yi wanka. Ƙarshe baban nata ya sauka daga kan gwamna. Ƙarshe talauci ya tunkaro shi. Talauci ya ce masa, "Assalamu alaikum." Ya ƙi cewa wa alaikum assalam. Talauci ya shigo da tsiya-tsiya. Wannan yarinyar bata bar duniya ba sai da ta ga uwarta tana ƙulla zoɓo kamin a yi cefane a cikin gida. A nan Najeriya na san gwamnan da aka fatattaki kuku daga Government House. Laifinta shine ta haɗa wa gwamna shayi da bombitan da jiya aka buɗe gwangwanin. Jiya aka buɗe gwangwanin, ta haɗa shayi, to kaɗan aka ɗiba. Saboda haka yau maimakon ta buɗe sabo sai ta haɗa da wannan. Sai aka ce wai iska ta hura, tana so ta kashe yayan gwamna. Akan wani aka kore ta daga Government House a nan Najeriya. Yanzu fa ku mai dama dama shine wanda idan watan azumi ya kama zai je ya sayo katon gwangwanin madarar gari 3000, 2500 gram, ya sayo katon gwangwanin Milo ya kawo uwar gida. Sai ma ya yi fada ya ce, "Billahi lazi mata na san halinku, in kun ga an kawo abu baja-baja sai ku yi wasa da shi." To babu wanda ya isa wannan, sai ya kai har ƙarshen wata. A hankali a hankali za a bi kowa ƙaramin cokali bibbiyu, ni kuma uku uku. Wannan mai dama dama ne. Wannan gwamnan da aka kori kuku daga gidan gwamnatinsa, wallahi da idona na gan shi ya je maula a jihar Gombe. Da idona na gan shi yana maula. Aka gabatar mun da shi, aka ce, "Ka san wannan?" Ban gane shi ba, don da fari ne, da ya sha wuya sai koma ash. Sai aka ce mun ai wane ne.
Sai na ce a ranka ya daɗe, muka sake gaisawa. Na san mutumin da ya zama gwamna a nan Najeriya, ya ɗaga gidansa zai siya Abuja. Wani gwamna da ke kan gado shi bai sauka ba, ya je taya gidan naira miliyan 200. Wancan gwamna ya ce ka ƙara, ya ce ai na yi ƙoƙari. Ya ce kai saurara Your Excellency, abin da ya sa ka ji na ce maka ka siya da daraja, kai ma wata ran sai da shi za ka yi, sai Allah ya kawo ma wanda zai siya da daraja. Gwamna ya ce ban gane ba, wa ce maka sai da shi zan yi? Ya ce to sai an gaya ma. Sanda na sauka daga gwamna, irin wannan gidan ina da wajen guda 200. Gaba ɗaya na sai da suna ya ce fa ne saura guda uku in ka sai wannan. Hanyar da na bi na samo ita ka bi, satowa ne kai ma sata kai. Talakawa sun mun Allah ya isa ta bi ni, kai ma sun mun Allah ya isa, dan me ba za ta bi ka ba? Sai da shi za ka yi nan gaba, sai da daraja, kai ma ko Allah zai turo maka mai sai da daraja. A wace duniya? A wannan duniyar da muke ciki. Mun je Lagos wa'azi da su Alarama Nasiru Gondo, aka nuna mana wani shagon aski. Wani ciyaman ne na local government ya buɗe shi. Ya gama ciyaman local government shekara 8. Ƙarshe daga baya talauci ya leko, ya rasa inda zai sa kai shi. Da Allah ya taimake shi yana da dabara sai ya buɗe shagon aski da kilifarsa a hannu. In ka shigo ka ce honorable, ya ce 70 naira. Akwai kansila da ya koma shushaina. Tsohon kansila ne. Da ta leko ta koma sai ya zama shushaina. Da ɗan akwatin sai yana gyara gyara. Allah ya mana wa'azi ko bai mana wa'azi ba? To duk sanda kake aikata wani laifi sai ya zama kana cikin masu aikata laifin, to in ka tuba ƙauracewa masu aikata laifi, in ba haka ba tuba ka ba za ta ɗore ba. Ya Allah ka ba mu ikon tuba. Ya ku bayin Allah, gaba ɗaya mu dukkan mu masu laifi ne, mu gaggauta tuba zuwa ga Allah. Abu na biyu da Allah zai maka idan kai tuba, wato Allah sarkin rahama, Allah sarkin tausayi. Idan ka tara zunubi buhu 50 sai ka tuba, Allah ya ga tubar taka mai kyau ce, original ce, ba jabu ba ce. Sai Allah ya ce wannan buhu 70 na zunubi mala'iku ku ƙona, ku ɗura buhu 50 na lada ku bashi. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Na'am.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
To kai shi kai ka dawo.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا.
Me Allah zai mashi alarama?
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Why?
وكان الله
Ghafurar rahima.
ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Allah bayan ya ambaci manya-manyan laifuffuka, idan suka tuba sai Allah ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wa'annan su ne wa'anda Allah zai canja munanan ayyukan nasu su koma kyawawan ayyuka. Allah ka sa muna cikin wa'anda ke da tuba mai kyau don mu samu irin wannan canji.
All across ocean and land,